Inda ka ga kenan sabai suna rawaito mana hatta har sai da muka ga an gane bayada ibdaihi, kaga haka kenan. Ina fata an gane. To akwai kuma inda na ce ma zaka iya daga ainihin wannan dan yatsan naka ƙwaya ɗaya, shine yayin da kake wa Allah kirari ko kake istighfari ko kuma yayin da kake mumbari a matsayin ka ne mai huɗu ba, to ba a daga hannaye haka. Bayanin na maka ka zo kuwa, wataƙila a makara ka zo ko na yi bayanin nan na ce da an rajulu fil wal mar'ati sawa'un, da a farkon karatu na da ya mace da ɗa namiji duk ɗaya ne. An gane hadisin da ya ce mata su matse bai inganta ba, yana nan a cikin Abu Dawud. Yayin suka ce ar rajulu wal mar'atu sawa'un, yana nan a cikin ma fiqhun malikiya ma. Wancan Ibnu Qasim ne ya ɗau wannan fatawar, an gane, ya dogara da wancan hadisin. Amma an gane Ibnu Abdul Barr ya kama na cikin Alkafi fi fiqh ahli madinatul maliki, ya ce walau a malikiyan ma ar-rajulu wal mar'atu sawa'un, kaje ka duba a nan da yake kawo mana siffar sallar annabi, ita ma hakan za ta yi, ba za su matse ba ita ma macen a ruku'u ne, a sujada ne, an gane ko, a tsayuwa ne, hatta a tsayuwa cewa suke ta matse kafafuwanta haka, wai kada iska ta ringa shiga. Wannan duk tawile tawile ne. Dan Allah ana ganewa. Ar-rajulu, ka kiyaye wannan batun, ar-rajulu wal mar'atu sawa'un fi salati, duk ɗaya ne a sallah. Wannan shine jumhuri, wannan fatawa ce ta Ibn al-Qasim, shi kuma ya dogara ne da wancan hadisin wanda bai tabbata ba, sai a ƙyale masa. Dan Allah kana ganewa? Eh, ka dan makara ne, ka daina makara. As-sunna fi ta'amul ma zawja, sunna wajen mu'amalantar mata, matakka, yadda sunna ta koya mana akwai taqbiluha, sumbantarta, yi mata kiss. Wannan ai da mun koda yaushe ake a iza arada al-khuruja, wannan sunnar an gane yayin da zaka fita. Amma da mun ai muna sa rai kullun ka ne wa matarka kiss, shine ainihin kiss, shine at-taqbilu. Wannan sunnar yayin da zaka fita, sunallah, yayin da zaka fita zabga mata kiss, to zai taimaka ka fita mallan tana ta me, tana ta shauƙin ka ko. Malam alai sabi kenan, ana ganin wai ku dattijai ne ko. Kaga yasa ake ta koyar da sunnar annabi, ita ma ya ta ji wani ba wai ya ce sunna ne, haka annabi ya ce a ringa yi. Malam sai ka ga ka fita har ka dawo tana shauƙin ka, tana tubbigin ka, tana Allah Allah ka dawo, Allah ya dawo mun da mai gidana lafiya, Allah ya tsare mun shi, Allah ya malam soyayya ce dan Allah. Me ya hujja? Qalat Aishatu, ai daga wajen Aisha da ban za mu je, kuma ita annabi yawa matan sa haka yake musu. Qabbala annabiyyu, Aisha ta ce annabi ya sumbanci ba'd nisa'i, yan ce kinaya ta yi, ba ta so ta ce ya sumbance ta, dan Allah tana ganewa tunda maza take gayawa ma, da ce annabi ya sumbance ni. Duk in ka karanto ruwayan haka suka ce, sun ce ainihin kinayatan kanna ne, kinaya ta ita take nufi, annabi ya sumbance ta. An gane shine ba'd nisa'ihi, summa kharaja ila salati, sannan ya fita sallah, walam yatawadda bi alwala baina na cikin ahkamu dahara, duk mun yi shi wannan karatun. Wannan yana nuna mana baya warware alwala ma, wani fiqhun na daban. Sannan yana nuna mana sunna ne, an gane, dan mafi yawa malam ba mu san wannan sunnar ba. Yayin da zaka fita daga ainihin gidanka malam, ka rungume matarka, ka yi mata kiss, ya ka fice, sallamar da za ku kenan ta ƙarshe. Wannan sunna ne, ana da buƙatar ku rinka idan Allah mafi yawa maza malam ba sa yi. Can yana ta tarere ta lokacin da yake zuwa zance mala, kai ka ce cinye ta, kai ka ce ya lashe ta, amma da ta zo gida duk waɗannan ma'amalolin sai ga an daina. An gane, wani bai sani ba, an gane. To gashi jama'a ana ta koyarwa, ana ta ainihin nusatar da kai, wani kuma ya sani gafala ce, an gane, shi ne ita kanta ya ta ji gidan ya kuntata.
Alhaji na magana.
Eh.
Ya ce me kace Alhaji?
Ni ba ban ji ba. Me ce?
Aka zo sallaman nan kuɗi take.
Ayo, ita kurin kuɗi take buƙata. Ya fi mata wannan kisa ɗin wato. To kaji Alhaji. Ko kuma matan gaji malam, la ilaha illallah. Ya Allah, Allah ka yaye mana da mazan da matan da Allah ya yaye mana. Ita ba ta ba ruwanta da wannan kisa ɗin, ita dai a mika mata kuɗi, ana mika mata kuɗi ya fi wannan kisa ɗin, to yi guda biyan kai kuma mana. Dan Allah yi guda biyan mana. Ka ɗan kawo ka miƙa, ba ta da shi malam. Bayan ka kawo kuɗin cefa ne da shawaransa, ƙara yar 200 mana. Wannan kin sai awara. Wannan kin sai ainihin albishir ko? Kin sai albishir, wannan kin sai iloka, wannan kin sai goruba. Dan Allah bai da daɗi, yana da daɗi irin wannan. Amma a ƙure ɗin nan, a ce kuɗin cefa nan kawai za a bayar, a ƙure ta zo ta yi tafince, ka gane ta yi ta ha'inci, ba kana ba ne. A'a, faranta mata, ƙara mata ɗan kuɗin da na fata an gane ya koyan uwana maza, sannan zabga mata kisa ɗin ya fice. Dan Allah ya ka gani malam, Allah ya datar da mu. Ta ce sun makharaja, sannan ya fita ila salati walam yatawadda, ko alwala bai ba.
Ana nuna mana baya warware alwala, illa khilafun fi khilafun, akwai saɓani tsakanin malamai, amma wanda ya furin jaye baya warware alwala. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Amma akwai wanda suke ganin cewa yana warwarewa. Allah ka datar da mu. Amma ya danganta, mai yiwa saurayi ne, sabon aure ne, yana kis din da ma ba mamaki har me ya fitar da maziyi, kaga ya tafi da babban ba sai ya warware alwala. Saboda haka sai a duba. Na 23, tasliyatuha wa tarwihu anha. Malam lallasatta, an gane, yayi mata damuwa, tasliya yayi mata damuwa, wa tarwihu anha, an gane, da sauƙaƙe mata, da ainihin sauƙaƙe mata matsalolin rayuwa ta hanyar ba ta dama. Dan an ce wannan ana so, duk mun yi shi a cikin annabi ma'azaujati. Ana son wata ranka ɗauke ta kawai ka ce bari mu tafi wani gari ma a ji a ɗan huta, garin ya dame ta, ga gidan kuntatacce, gida akwai kunci, ko a'a dan bikin nan, an gane, a rinka takura Musa cewa ba su je biki ba, an je bikin kuma dan yi dan wannan kidan da ake yi, an gane ko, su isu mata ta je a yi dan kidan nan, a yi dan rawan nan, malam ba laifi ba ne, yana cikin ƙarƙashin tasaliya wa tarwihu anha. Tana dawo ma'aikata dawo cikin nishadi malam, ina fata an gane. Amma yanzu ko kalli fa yadda mata suke yawan hawan jini ba, laifin fa maza ne fa, kuntata ne fa, kuntatawa ce fa, an gane, ta zahiri da ta baɗi ne kala kala duk gata nan. Don mafi yawan hawan jini ba cuta bace gangariya, matsaloli ne suke kawo ta. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Ka kuntata mata, ga yanayi irin na rayuwar mu yanzu, ka je cikin gari ka gani, wallahi ana fitowa ƙofar gidan kwata ce, an gane ko, ba tsoro, kai tsaye kana shiga gidan ɗaki zaka fada. Ɗakin nan ɗan ƙanƙane, ga su da su da yaran duk gaba ɗaya cikin wannan gidan. Idan Allah malam ya kaga kunci, to yanzu ba dan sararawa, an gane, to gidan da kake da faɗi din ma da shauransu, suka ce duk ina daga cikin tasaliya wata riwa anha. Ka ce wancan za mu dan tafi ƙauyen mu, mu je gari kaza malam, a tattara da kai da iyalan duk ku tafi ku kwana ɗaya, kwana biyu, sati guda ma, ta huta, ko ka batta ita ta je ta huta, sai ta dawo, ta dawo da nishaɗi. Dan Allah ana ganewa, sallah ta yi, bikin sallah, an gane, ba su dama su je su kalli sarki, ku tafi da kai da su mana, aje a zauna haka, ba ai ba matsala, kowa haka ba ne, ba wanda zai kula ma matarka, ka je da motarka su buto a motarka ku jeru, kai ba kai ne ka damu da kallon sarkin ba, kai goso da kai goso so, a dan iyalin ka yaka zaka kalli sarkin. Bari mu ji, annabi ya damu da ya kalli ainihin wasan sallah ne, amma ya tsaya yana kallon wasan sallah dan matarsa, dan iyalansa. Ku rinka kiyayewa. Ni dan me zan je wani kallon wasa, ni dattijo da ni da gemu fari ga shi kaza kaza kaza, dan matan ka zaka je ka tsaya kalli sarkin. Dan Allah ana gane aka kalli irin kaɗe-kaɗen da ake yi, da irin wasannin sallar da ake yi, da rairayen da ake, da kaɗe-kaɗen da ake yi dan iyalinka. An gane, ƙananan yara, mata ba matsala ba ne, dan su zaka tsaya, dan annabi ya tsaya dan su. Dan Allah ana gane, annabi ya fi ka kima da daraja, wasa baya gabansa. Ana kiyayewa da kyau ko? Shine mahallin karatun, shine at-tarwihu anha. Qalat Aishatu, sayyida Aisha radiyallahu anha tace, laqad ra'aytu rasulullah, na ga annabi ya kuma ya tsaya ala babi hijrati, a ƙofar daki na ya tsaya. Dama ai ga gidan annabi, ga ɗakin sa, ga masallacin sa, shi fa yana fitowa daga daki duk ga sunan ajiyar kuma nan haka suke, inda yanzu ɗakin Aisha take, to ka ɗau santar wajen har izuwa ainihin wato ina kenan zan ce ma arewa, ga ɗakin Aisha. Idan ka bi baya ka shigo ta babun nisa'i, ina fata an gane da kyau ko, a nan za ka ɗauko, a nan ɗakunan suke a jera haka, a nan haka aka jera su, kamar yadda na taɓa gani a cikin ainihin beauty, an gane, beauty menene, beauty a sahabin nabi sallallahu alaihi wasallama haula masjidin rasul, wato gidajen sabon annabi da suke kusa da masallacin Annabi. To a nan ya kawo tarihin yadda ɗakunan suke da gidan kowane sahabi ma, wanda yanzu kana tiresin kana bi zaka yi cewa nan gidan sahabin wane ne, nan gidan wane ne, nan gidan wane ne, nan gidan wane ne. Sunan littafin kenan biyutu sahaba haula masjidin nabi, gidajen sabon annabi. To ya nuna mana inda suke a jere. To fa ƙofar ɗakin ta ya fito ya tsaya. Wala habashatu, mutanen Habasha, mutanen Ethiopia kenan, yal'abuna, suna wasa ran sallah ne, bihirabihim, an gane, da masunsu, mashi hirab, an gane, mashi kenan wanda aka dan sa matsinin nan, fi masjid rasulillah, a masallacin Annabi suke wasan. An gane ko, ba fa kiɗa ake ba, dan ba mu ji ba, ba kiɗa a masallacin Annabi ba, kiɗa ba ne, hirabu aka ce. A wata ruwaya biduruki, hadda duruki, an gane shine mai, an gane, garkuwa da takobi da wannan mashin, sai aka kawo irin kari Irin wasan nan na kare, kaga zai sa me a goge wajen iya ayya fada ko da kare, an gane, ana haka suna Muhammadu Abdun, an gane, Salihun, a wata ruwaya Abul Qasim ba, suna karin suna Abul Qasim, zai burge ka wannan wasa. Amma babu kiɗa, ba taɓa yin kiɗa a masallacin Annabi ba. A hadisin babu lafazin kalmar kiɗa din ma babu. Bidurqi aw bihirabihim, dan sun kan ɗauki wannan hadisin su ɗauko shi su ce wai a ringa yin kiɗa a masallaci shine hujjar su. In ka samu su daƙiƙan, walau manya manyan malaman su ba su taɓa kafa hujja da wannan ba, amma su ƙananan yara ƙananan, akwai wani wanda ya taɓa tare ne ce shine hujjar su. Nace kawo mun, aka ba hadisin gaba ɗaya, nace akwai lafazin kiɗa? Sai ya ce mun ga hinan an ce adduruku, wai adduruku din shine kiɗa, shine bandirin, fito ma da karatun ma ƙuru-ƙuru, wai shine bandiri adduruku. Ne nace to kalli nan, yayi mashari ana yana ce me suka fassara da duruku? Sai ga ina suka ce shine at-tursu allazi yusna'u min jildin, da ake yin sa daga fata, in an yi shi sai a yi na fata ne. Zuwa lokacin ai tunda babu ƙarfe ba me, duk suna na fata, haka ake riƙe shi. In ka kawo sara ka dakar, kaga sai ka kare kanka. Yi bayanin sa sai kuma yayi shiru, amma duk da haka kafewa yi. Ina fatan ka gane, duk da haka kafewa yi akan wannan fahimta tasa. An kiyaye Abal Qasimi tayyiba, Abal Qasim tayyiba, haka suke yi suna wannan karin. Ita ce he ta zo ta kalla, ta ce yasturni bi ridaihi. To ai ka gani, ta ce da bargonsa ya suturce ni. An gane, kurin kanta za ka hango, kuma ta ɗora kanta a nan ka faɗa annabi. A nan hadisin dogo ne, mun yi shi a cikin adabin zafafin ka halarta. Ina ka ƙara komawa kuma adabin zafafi. Allah ya ji kan Albani, ya tattare mana ruwayoyinsa gaba ɗaya, duk inda aka rawaito na ruwayar Buhari ce kawai, lafazin Imam Buhari, amma duk ruwayoyin sai da ya mana shi. Hadisi ne da ya ɗau feji 1 zuwa 2 ma, tunda duk inda in wannan bai faɗo wannan lafazin ba, wannan ya kiyaye ya faɗo wannan lafazin, sai Albani ya tattare mana shi. Ka tafi ƙarshe ƙarshen littafin adabin zufafi da ya ce eh ana buƙatar irin wannan ranar sallah ba ta dama amarya ka ce ɗauke ta ku tabin kaje ka mata banga banga ta tsaya daga bayan ka. An gane ko? Eh, da babban rigarka, da babban rigarka ma ka ƙara lulluɓa mata dan kada su kalle ma ita. Ina fata an gane. Balantana ta yi shiga zumbu daidai, ta sa hijabin nan, sa niƙabi ma mana, ba za su kalle ma ita ba, ko ba haka ba ne? Ta sa dan niqabin nan, dan gidan ta kada yake hangowa, duk da kuma ga dan ƙara kare ma kare kayakka. An gane, ka lulluɓe ta malam, ta tsaya tana daga bayanka, kai kuma nan kai dan banga banga ka kare. Malam, menene na ta wannan kallon? Ya halatta annabi yayi. Dan Allah ana ganewa. Kuma kaga tunda tare kuke, dan Allah me zai haifar? Wata fitina ce za ta faru. Ana gane karatun da kyau. Yasturuni bi ridaihi, yana suturce ni da bargonsa, likai anzura, dan me? Likai anzura ila la'ibihim, dan ringa kallon wasan su. Allah bata ji daɗi a ranta ba. Mata in nishadi ne, ku daina kuntatawa mata, suna da buƙatar nishadi. Ce kai kuta kuta ba za a yi nishadi a gaban ka ba. Na ce maka farkon neman aure na, wata yarinya na taba neman aure, yar uwata ce, sannan ina sufi na. An gane da kyau ko? Abinda ta kore ni kenan, wataƙila tana son daman ta kore ni. Ya ce to ni fa zan zo gidanka da ainihin rediyo da zan sa disco rinka kiɗa ina rawa, kuma babana zai sai mun TV. Kaga shi sufaye ba sa so na da, ka rinka kiyayewa na da ban da na yanzu. Kuma zan rinka cashewa ina rawa akan haka, wallahi na gudu. Ina cewa ba da ni ba. In yanzu ne cewa ni zan sai miki, ka gani tun yanzu mun fahimta, sannan ba mu karanta hadisin nan na Aisha ba. Yanzu ne nace ki kwantar da hankalinki ma, wala ni zan sai miki wannan kayan. An gane, kaɗe kaɗe dai da suka halatta da nishaɗi na halatta, da ni da ke zama ringa rawa. To kaga ai shikenan, ko ba ka ba ne? Wallahi yanzu ma Allah, wallahi a yanzu haka da ni da ita za mu tashi mu ta tayi, daga ni ba sai ita, ɗebe mata kewa mai nishaɗin mu da shauransu. Balantana tana yarinya, da mun tsohuwa ce wani ga ce aka ga mun tsohuwa yanzu a wurin, ko ba haka ba ne? Amma tana yarinya sai ka lallashe ta, shine tasaliyatu haɗin wattar wihu anha. An gane, sai ga an zauna lafiya. Akwai lokacin da ka ce ta yi mai rawa, ta ce a ranka daɗe mai gida, yanzu wannan ban ya shige, ko ba haka ba ne? Ai dai ya shige, amma ka matsa mata, ka kuntata mata. Wallahi alazim an taɓa yin haka, shikenan sabon da ta koran, shikenan na gudu, ko ba haka ba ne? Likai anzura ila la'ibihim summa yaqumu min ajali, kuma dan ni din fa yake tsayawa. Tace hatta akuna ana allati ansarifu. Akwai ruwa da tace wallahi dan ni ya tsaya har sai da kafar annabi ta ringa tsami, amma bai ce ta kuke na gaji. Haka ya rinka yi kawai, ko kalli kafa ta nan da nake karkadawa, sai ya dage ta haka ya karkada, sai in gane, sai ya ƙara koma ya dage wannan. Tace ya tarawihu, ya tarawihu shine yana me, yana hutawa daga ɗaya ɗaya ta yi tsami sai ya ɗaga ya huta, amma bai ce kiran da tafi na gaji.
Na gaji ni, na gaji, kin ga ƙafata ta yi tsami. Wallahi yanzu ne haka zaka ce. Ku rinka kiyayewa malam, dan Allah ku rinka kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wasallama.
In ma an je ɗin ki.
Misali da in an je ɗin kenan, ka gane ko? Eh, nan da nan wai kaji malam yana can, ma an je in yanzu ne ba ma zai da ta je ba, ba zai raka ta ba, ba zai bata wannan nishaɗin ba, in kuma an je ba zai daure a zauna ba. Aisha ta ce wallahi haka Annabi ya zauna min ajali, ka ji fa, min ajali dan ni hatta akuna ana allati ansarifu, irin nace man na gaji, har sai da ya ringa cewa ya kin gama? Da ce ya Rasulullahi bari dai har yanzu ban gama ba, har sai da kanta ta ce ya Rasulullahi na gaji, na gama. Sannan a koma. Ku rinka kula, sunna ne. Dan Allah ana ganewa, sunna ne iyalanku ku rinka waɗannan abubuwa. Allah ya datar da mu, Allah ya sa abin da muka karanta Allah ya sa masa albarka. Sai mu tashi istihabu hafi safar idan Allah ya kaddara mana gobe. Allah ya datar da mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa afina warzuqna.